Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda za ku ji mu ɗauke da tattaunawar hirar fitacciyar jarumar nan, wato Aisha Najamu, wadda aka yi hira da ita a dandalin BBC, inda za ku ji ƙalubalen da ta fuskanta da kuma irin abubuwan da ta fuskanta kafin ta zama fitacciyar jaruma ko kuma kafin ta shigo masana'antar Kannywood. A yanzu haka dai za mu sa muku wannan tattaunawar hirar, sai ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji tattaunawar da aka yi da Aisha Najamu a yanzu haka a masana'antar Kannywood. To mai sauraro, kafin mu sama wannan fitacciyar hira, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen rahotanni da zarar mun ɗora. Wannan taƙaitacciyar hira da aka gudanar da fitacciyar jaruma, wato Aisha Najamu, inda babu shakka ta zayyano abubuwan da ta fuskanta a cikin masana'antar Kannywood, kuma ta zayyano wa mutane masoyanta abubuwan da ya ruɗe ta ta shiga masana'antar Kannywood. A yanzu haka dai ta fuskanci ƙalubale iri-iri na kafin ta zama star, inda akwai wani asiri da ta tona shi wanda ta yi ta ce ba ta yi tunanin ta tona shi ba, amma sakamakon cewa tambaya ta biyo ta kanta, haka zalika ta tona wannan asiri. Masoya sun yi mamakin jin wannan sirri da ta daɗe tana ɓoye shi, amma dai a yanzu haka lokaci ya yi da za ta fitar da wannan sirri, inda babu shakka mutane da dama sun yi mamakin yadda aka yi masana'antar Kannywood ta zama haka. Irin wannan cin mutunci da masana'antar Kannywood ta ke yi a cikin mutane, wannan abu ne abin dubawa, inda haka zalika mutane da yawa sun yi Allah wadai da irin wannan ɗabi'a ta wannan lokaci. Akwai wani babban al'amari wanda ta ce ba za ta taɓa mantawa da shi ba a cikin rayuwarta, inda ya zamo mata tabo a cikin zuciyarta, wanda a koda yaushe takan tunawa da shi. A duk lokacin da ta tuna da shi takan yi baƙin ciki sosai matuƙa, tana kuma nadamar abubuwan da ta aikata a baya. To a yanzu haka dai mai sauraro, sai ka gyara zama ka bi mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakkun rahotannin nan da muke tafe da shi a yanzu haka. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan rahoto daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labaran Kannywood. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.